Gano bakin zaren da samun haske hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
To, assalamu alaikum masu kallonmu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya a Yau na zuwa muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma shirin na duba batutuwan da suka shafi siyasa, tsaro, tattalin arziki da sauran batutuwan da suka shafi ci gaban ƙasa. Yau a cikin shirin na Siyasar Najeriya a Yau na wannan yammaci, wanda ni Sadiq Nuhu zan gabatar, za mu duba bayanan da aka rawaito mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima na yi cewa kada fa 'yan Najeriya su yi kuskure ko ganganci na zaɓen 'yan siyasa a ƙarƙashin jam'iyyar adawa ta ADC. A cewar Kashim Shettima, jam'iyyar ADC da waɗanda ke cikinta ba su da wani abu sabo da za su iya kawo wa Najeriya na ci gaba. Za mu duba wannan da sauran batutuwan da suka shafi hada-hadar siyasa na zaɓukan 2027 da ke ƙara karatowa yanzu haka a Najeriya. Yanzu haka ta hanyar intanet muna tare da Honorable Nuruddin M. Hassan, ɗan siyasa mai kuma sharhi kan harkokin da suka shafi tattalin arziki da siyasa a Najeriya, da kuma Honorable Muhammad Bello Bakyasuwa, wanda shi ma ɗan siyasa ne da muke fatan ya kasance da mu kai tsaye inda za mu tattauna tare da su. Honorable Nuruddin M. Hassan, kana tare da mu kai tsaye?
Ina tare da ku, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To Honorable, da yake yanzu haka an shiga shirye-shiryen zaɓukan 2027, kuma ga alama a 'yan kwanaki ko 'yan makonni suka rage a buga ƙungiyar siyasar shekarar 2027. Yanzu haka batun da ake shi ne batun 'yan adawa, 'yan adawa, jam'iyyun adawa, jam'iyyun adawa. Wannan kuwa yana da alaƙa ne da yadda babban jam'iyyar adawa ta Najeriya, wato jam'iyyar PDP, kusan ta mutu murus a fagen siyasar Najeriya. Yanzu hankali ya karkata akan jam'iyyar ADC, wacce ita ce kamar 'yan siyasa a ɓangaren adawa suka ɗauka a matsayin makomarsu. Kafin mu je ga sauran batutuwa, Honorable Nuruddin Hassan, a matsayinka na ɗan siyasa mai shiri kan harkokin siyasar Najeriya, an ji mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima yana cewa kada fa 'yan Najeriya su yi ganganci ko su yi kuskure su zaɓi jam'iyyar ADC a zaɓen 2027, saboda a cewarsa ADC da 'yan siyasar da ke cikinta ba su da wani abu sabo da za su iya kawo Najeriya na ci gaba. Da yake kai ɗan siyasa ne, ko ya kake kallon kalaman da shi mataimakin shugaban ƙasa?
To, assalamu alaikum jama'a.
Wa alaikum salam.
To, mataimakin shugaban ƙasa ya yi bayanansa wanda yana da 'yanci, akwai freedom of speech a constitution na Najeriya da ya baka dama ka faɗi ra'ayinka. So wannan dai ra'ayinsa ne, kuma in ba rami me ya kawo rami? In har su suna da abin da za su yi kawo sauyi daga cikin shekara 3 yanzu, sai mu duba magani sun kawo sauyin ne? To, in sun kawo sauyi, wani irin sauyi suka kawo? Sauyin alkhairi ne ko kuma sauyi ne na je kana yi ka? In ma akwai na je kana yi ka. Duba da la'akari da halin da al'umma suke ciki daga 2023, ko kuma in ce daga 2015 da APC ta karɓi mulki zuwa yanzu, kai za ka iya tambayar kanka, shin rayuwarka, are you better off? Me nake nufi da better off? Shin ka samu ci gaba ne ko
A yanzu kenan idan aka kwatanta da shekarun baya.
Idan aka kwatanta da shekarun baya, duk mutumin da yake ƙasar nan, kowa yana ƙasar nan, kuma duk mutumin da yake nan masu hankali suna kallo, suna ganin abin da yake faruwa. Shin rayuwar Yanzu da ta da wacce ce tafi? Jiya ta fi yau ne ko kuma yau ya fi jiya? So wannan shine zai yi fassarar bayanansa, wanda ina tunanin shi kanshi mataimakin shugaban ƙasa, in ka tambaye shi, to rayuwarsa ta fi, tunda shi ya zama mataimakin shugaban ƙasa, da yana tsohon gwamna, sanata, ya zama mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar APC. To kaga da abin da zai kare jam'iyyarsa sai zai faɗa. Amma in ka je ka tambaye shi kai da shi, ka ce ya gaya ma tsakani da Allah, rayuwar 'yan Najeriya ci gaba aka samu ko ci baya? Ka ɗauko Bornon ma da ya fito daga ciki. Daga a Bornon, rayuwar 'yan Bornon ci gaba aka samu ko ci baya daga hawansa, hawan gwamnatinsu da yake mataimaki zuwa yanzu? Sai ya faɗa maka, ya ci ka ce ya gaya ma tsakani da Allah. So wannan dai kalamai dai ya faɗa, yana da dama da yanci na faɗan kalamansa kuma ya faɗa. Amma ni a ra'ayina, kuma ra'ayin duk wani mai sauraro da kuma duk wani wanda yake Najeriya, ba wai waɗanda suke cikin gwamnati ba, kai ko wasu da suke cikin gwamnatin ma kuka suke yi a wannan gwamnatin tasu da suke magana akai. Ina son in gaya maka muna da abokanai da yawa a cikin gwamnati wanda zan gaya maka kaso 75% a gwamnatin nan kuka suke yi.
Kana nufin, Honorable Nura M Hassan, kana nufin kukan da suke yi wannan na nuna ko da an zo zaɓe, a matsayin su na waɗanda suke cikin gwamnati ba lalle ma su zaɓi jam'iyyar APC ba kake nufi?
To ai ka san shi ɗan adam mantuwa ne da shi, musamman ɗan Najeriya. Amma ni dai a ra'ayina
Honorable, kana tare da mu? Hello, Honorable.
Ba.
Na'am.
Wanda yake da hankali ba ba zai ƙara zaɓen jam'iyyar APC ba. Eh, ban gan shi ba. Ban ga wani mutum da zai ƙara zaɓen APC. Kana ji na?
Ina jin ka, Honorable, muna jin ka, muna tare.
A nawa ra'ayin, a nawa tunanin, ban ga wani mutum mai hankali da sanin ya kamata da tunani da zai ƙara zaɓen jam'iyyar APC ba a wannan ƙadamin da ake ciki a ƙasar nan. Amma sai dai mutum ya faɗa cikin category, cikin mataki na mutum uku. Na ɗaya dai mutumin da wanda Allah ya yi su son zuciya. A sa akwai mutanen da Allah ya yi su da son zuciya, sun fi son kansu fiye da komai. To in dai mutum ba cikin irin wannan masu masifaffen son zuciya ba, to sai wanda yake cikin gwamnatin yake ci baya son akushin ya bare. Sai kuma mutumin da kuma ina tunanin ba shi da hankali ko kuma kwakwalwarsa ba ta aiki. Ai abu ne wanda yake kowa zai gani a fili, ana kallo, kowa kuma yana gani. Nawa kake siyan kwanon shinkafa? Nawa kake siyan kwanon gero a yanzu? Nawa kake siya a da? Nawa kake siyan man fetur a yau ɗin nan? Maganar da nake gaya ma, man fetur ya kai 1,000 da kusan 400 ko da 500 a wani wuraren. To nawa kake siya kuma kafin gwamnatin tasu ta zo? Ranar fa da suka shigo gwamnati, a ranar suka sa wa ɗan Najeriya masifar da bai taɓa shiga irin ta ba, kuma har yanzu ba ranar fita daga cikin wannan masifar. Har su gama shekara 8 ba za su iya cire mutane, in ka ba su shekara 100 ba za su iya cire mutane daga cikin masifar da suka sa mutane ba. To kuma sun zo suna wannan magana, kamar yadda na faɗa daga farko, ra'ayinsu ne za su magana su, babu wanda zai hana wani magana shi, kuma constitution ne, kundin tsarin mulkin ƙasa ya baka dama ka yi aikinka, ka faɗi maganganunka daidai da limitation ɗinsa.
To Honorable, Na'am, to Honorable, da yake ku 'yan siyasa ne kuma kuna sharhi harkokin siyasa a Najeriya, babbar jam'iyyar adawa ta Najeriya, wato jam'iyyar PDP, ga alama ta mutu murus a fagen siyasar Najeriya, tunda yanzu kusan za a iya cewa gwamnoni biyu kacal suka rage a cikinta, da gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo da kuma Bala Muhammad na jihar Bauchi, waɗanda su kaɗai suka rage. Kuma idan za a iya tunawa, ko a makon da suka gabata an ta yayata raɗe raɗin cewa gwamnan jihar Bauchin yana shirye-shiryen koma jam'iyyar APC, sai dai daga bisani gwamnan ya fitar da sanarwar cewa wannan labari ba gaskiya ba ne, yana nan a cikin jam'iyyar PDP. Saboda matsalolin cikin gida da jam'iyyar PDP ce ta fuskanta, wanda ya jawo jam'iyyar ta watse, ta wancakale, mutane suka barta suka koma wasu jam'iyyu, yasa masu sha'awar karawa da gwamnatin shugaba Bola Tinubu suka tattare a ƙarƙashin jam'iyyar adawa ta ADC, wacce ta tattaro gangagaggan 'yan siyasa. Akwai Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, akwai su Abubakar Malami, tsohon ministan tsaro kuma tsohon Attorney General, akwai su Rotimi Amaechi, tsohon ministan sufuri kuma tsohon gwamnan jihar Rivers, akwai su Rauf Aregbesola, tsohon gwamnan jihar Osun, da su Malam El-Rufai da sauran jigajigan 'yan siyasa. Kana ganin jam'iyyar ADC za ta zame wa 'yan Najeriya madadin jam'iyyar PDP a matsayin jam'iyyar adawa da za ta tunkari jam'iyyar APC a zaɓukan 2027?
To, ban karɓi hanzarinka ba, Abubakar.
Kaga magana ce guda ɗaya. A jam'iyyar APC, jam'iyyar PDP, jam'iyyar ADC, NNPP, APGA, duka ne magana ake na zaɓe 2027. Ina son in gaya maka ba 2027 ba magana jam'iyya ake ba, magana ce ta kwatan kai.
Eh to, amma honorable, kada ka manta fa, duk da yake magana kwatan kai ce.
Ban katse ka ba. Ban katse ka ba, ka ƙyale nin ƙarasa ka ji.
To madalla, muna jin ka.
Magana ce ta kwatan kai. 2027 ba magana jam'iyya ba ce. Magana ce na jam'iyyar APC da 'yan Najeriya za ta kara. Ba wai da jam'iyya za ta kara da ita da 'yan Najeriya, da Bola Tinubu da 'yan Najeriya za a kara.
Wato zaɓe ne tsakanin APC da 'yan Najeriya.
Yawwa, tsakanin APC, jam'iyyar APC da 'yan Najeriya. Zaɓe ne tsakanin waɗanda suke jin daɗi, 'yan a ci daɗi lafiya, da kuma 'yan ƙasa masu ƙasa a hannunsu, masu ƙasa, da kuma waɗanda aka ba wa riƙo kuma suka mai da ƙasar tasu. To wannan zaɓe ta 2027, idan ka kalle ta da kowane fuska, ni dai a nawa kallon na siyasa ban ga hanyar da jam'iyyar APC za ta ci zaɓe ba.
Duk da tarin
gwamnoni ne, shigowar gwamnoni ne zai sa ka ci zaɓe? Wa'annan sanda suka ci zaɓen 2023, ina wa'annan mutanen suke? Duk suna nan suka ci? Babu su. To yanzu ma ba za su iya kawo musu ƙuri'ar ba. Kuma in kai la'akari da ƙuri'un da 'yan adawa suke da shi, ƙuri'a miliyan 8 da wani abu ya samu, su ko suna da kusan
Na'am. Hello, Honorable, kana tare da mu?
Ƙuri'a miliyan nan ɗaya, su ko a nasu ƙuri'a miliyan 8 ɗin ma ta ragu. Ka gani? Su ko nasu ƙuri'a miliyan 8 ɗin ma da wani abu da ya samu ta ragu. Duk wanda ya san wannan, ya san alƙalama na siyasa.
Na'am. Kana tare da mu, Honorable?
In ka to kan suka gaya min ta wace hanya za a ba a ci zaɓen, ko zuwa da ake shi ne zai sa a ci zaɓe ko kuma yaya ne? Kana ji na? Sorry, network ɗin ne sai a hankali.
Muna jin ka, ya daidaita. Yana daidaita, muna jin ka, muna jin ka yanzu, muna jin ka.
Yawwa, to kamar yadda na faɗa, dubu ta ina za a ci zaɓen? Ta wace hanya? Gwamnoni ne za su kawo? Bayan gwamnonin suna ta kansu, to matsalar da ake samu shine su gwamnonin da kake kallo, duk rashin yadda da Allah ne, tsoron kada su faɗi suka tafi gurinsa, suna ganin zai taimaka musu. Shi ma kuma tsoron kada ya faɗi ya nemi goke neman gwamnonin, suna ganin to kowa yana tunanin wane zai iya sawa a yi ne. To amma ina son in gaya maka wani abu guda ɗaya. A dai wannan Najeriya ba wata ba, kuma 2027 ka rubuta yau ranar watan kwanan watan yau ka ajiye, in dai zaɓe za a yi, in dai zaɓe za a yi, wanda kuma mu 'yan siyasa mun san zaɓen za a yi, wannan gwamnatin sai ta kifi. Wannan shine magana ta gaskiya, wannan gwamnatin kan sai ta faɗi. Ka gani? To maganar zuwan gwamnoni da zuwan wane ne, gwamnonin gaba ɗaya ƙuri'a su guda nawa ne? Duka waɗannan gwamnonin da kake kallo sun dawo, kowanne ka ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya, ka ɗauko ƙuri'ar da ya ci zaɓe da shi a jiharsa, ka ɗauko ƙuri'ar da Bola Tinubu ya ci zaɓe a wannan jihar, ka haɗa da tashi, ka kai dividing, za ka ga cewa daga nan ma za ka san cewa duka magana ake kawai Allah dai ya kiyaye kawai, amma dai dan faɗuwa an faɗi.
To honorable, da yake muna duba hada-hadar siyasar 2027 da kuma jam'iyyar adawa ta ADC, wacce ga alama take zama makoma ga 'yan adawa a Najeriya. A makon da ya gabata an ga yadda manya-manyan 'yan siyasa irin su Peter Obi da Hajiya Naja'atu Muhammad da gwamnan jihar Oyo suka ziyarci jihar Kano, inda suka taya tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a bikin sallah da ya sa gudanarwa duk shekara. Ga alama injiniya, da yake na san ka fito daga jihar Kano, wannan ziyarar da suka mishi ba kawai ziyara ba ce ta gaisuwar sallah, ga alama wato abin da ake cewa lobbying din shi ko kuma ƙoƙarin ake a yi kawancin siyasa da shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya dawo jam'iyyar ADC a yi haɗaka yadda za a tunkari zaɓuɓɓukan 2027. Kafin mu je ga wannan ziyarar, ko ya za ka auna nauyin shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a fagen siyasar Najeriya da kuma irin tasirin da zai iya yi wajen sauya fasalin siyasar Najeriya idan ya tabbata zai koma jam'iyyar ADC mai adawa a Najeriya?
To, kaga kamar yadda ka ce nauyin shi Injiniya Rabi'u, ni a nawa tunanin a ɗan siyasan da muke da su a yanzu, A yanzu dai, ba gobe ba, ba kuma jiya ba, a yau babu ɗan siyasa mai nauyin Injiniya Rabi'u Kwankwaso. Ka tambaye ni dalili.
Me yasa ka ce haka, honorable?
Yawwa, to Injiniya Rabi'u Kwankwaso shi kaɗai ne ɗan siyasan da zai tara ma mutum 10,000, mutum 20,000, mutum 50,000 ba tare da ya ba su naira ɗaya ba, ba tare da ya ba su kuɗin mota ba, ba tare da ya je gidan rediyo ya sanar ya ce ana son taro ba. Kawai tsarin Kwankwasiya da sun sanar akwai taro, mutane za su taso tun daga Garo Local Government, tun daga Garo Local Government su zo cikin garin Kano su biya wa kansu kuɗin mota a wannan tsadan man da Bola Tinubu ya jefa mu ciki. A haka za su biya wa kansu kuɗin mota su zo wannan taron. Ba za a ba wa wani ruwa ba, ba za a ba su abinci ba, ballantana a ba su kuɗi. To amma gaya min wani ɗan siyasa ne zai tara mutane haka ba tare da ya biya su ba? Ai muna gani ana yi, suna ba wa kowa 5,000 5,000, 10,000 10,000. A cire kuɗin a siyasar mana in za su taru. Ka ku wanda zai tara mutane ya ce su zo, su zo, kuma bai ba su kuɗi ba, bai ba su kuɗin mota ba, bai ba su kuɗin ruwa ba, bai ba su kuɗin abinci ba, kai ko sannan ka wani ma ba za a ce mai ba, kuma goban an ce ya dawo zai ƙara zuwa. Ka gane? To wannan shine nauyi siyasa, amma ba maganar ka ɗauko kuɗi ka ba wa mutum bane.
Ka gan shi?
Ka gane? Ita siyasa, abin da ake magana akan siyasa, abin da muka sani na iyayenmu a baya, siyasar baya, magana ake ta aƙida. To shin waɗannan 'yan siyasar na yanzu a wata aƙida suke sa wa mutane? Akwai wani ɗan siyasan da yake sa wa mutane aƙida ne? In ban da siyasar Kwankwasiyyar a Najeriya, ga mun wace siyasa ce take ta aƙida. Kana kallo gwamna ya koma, gwamna ya bar jam'iyyar Kwankwaso ya koma jam'iyyarsa, ya zo ya yi taro wanda me kakakin jam'iyyar APC a ruwa a lokacin yana cewa, "Ina Rimin Gado, za mu gaya gwamna ba mu ga jama'a ku ba, ina Tofa, ba mu ga jama'a ku ba, ina wane ne, ina wane ne, ina wane ne?" Duk wannan ba wani abu ne yake nuna ma ake jama'ar sun ba wai magana abin da za su samu suke ba, a'a, magana aƙida suke. Kuma daman can mu jihar Kano an samu cikin harkar aƙida. Ya faru da Aminu Kano, ya faru da Abubakar Rimi, mun akwai gidan aƙida, akwai santsi, akwai tabo. Duk wa'annan magana ce ake yi ta aƙida. To kuma ita siyasa, ainihin ta siyasa, magana ake ta aƙida, saboda in ka cire aƙida a cikin siyasa, to ba magana ci gaba ake yi ba.
To madalla, Honorable Nuruddin. To madalla, Honorable Nuruddin M Hassan, zamu dan dakata da kai kaɗan na wasu 'yan mintuna kafin ka dawo ka ci gaba, don mun samu ɗaya bakon namu, Honorable Baki Asuwa Muhammad, shi ma ɗan siyasa ne mai sharhi kan harkokin siyasar Najeriya. Muna fatan zaka ɗan dakace mu kaɗan kafin mu sake dawowa gare ka don mu ji injiniya za ka yi mana sharhi akan abin da ya shafi makomar takarar gwamna Abba Kabir Yusuf da ya koma jam'iyyar APC, idan ya tabbata shi injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai yi ƙawancen siyasa da su Peter Obi da suka yi masa ziyara, ko mu ga jam'iyyar ADC idan shi Kwankwason ya koma cikinta za ta iya kayar da Abba Kabir Yusuf. Wannan zan zo gare ka bayan na dawo daga ɗaya bakon namu wanda yanzu haka ya kasance tare da mu. To madalla, Honorable Muhammad Bello Baki Asuwa, bana baka barka da kasancewa tare da mu. Hello, Honorable Baki Asuwa, kana tare da mu?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kaman ba haske inda kake, Honorable.
Eh, ina gona ne.
To madalla.
Na je gona amma yanzu zan je zan koma hotel.
To madalla, ina ganin to za mu ci gaba kafin ka kasance da mu. In mun dawo daga hutun rabin lokaci, ina ganin zaka iya kasancewa tare da mu nan da kamar mintuna 10. Muna godiya ƙwarai da kasancewa tare da mu. To Honorable Nuruddin M Hassan, in na sake zuwa gare ka, kamar da muke tattauna batun da ya shafi ƙoƙarin zawarcin injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Peter Obi suka yi a wata ziyara da suka kai jihar Kano. Yanzu haka ana ta yayata wasu kalamai da ke nuna cewa akwai yiwuwar tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar APC kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, akwai yiwuwar ya dawo tsarin Kwankwasiya, wanda masu sharhi kan harkokin siyasa suke ganin kamar zai ƙara wa tafiyar Kwankwasiya ta goma shi, tunda a zaɓen da aka yi da ya gabata ya samu ƙuri'u sama da 800,000 a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Idan ya tabbata su injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso za su koma ADC, jam'iyyar adawa, sannan su Gawuna su dawo cikin tafiyar, anya wannan bai zama babbar barazana ga jam'iyyar APC tun daga zaɓen shugaban ƙasa da kuma zaɓen da ya shafi gwamna a jihar Kano ba?
Da Allah ya haƙuri, dan maimaita tambayar taka, ban ji da kyau ba.
Honorable, kana tare da mu, kana ji me yanzu?
Eh, ina jin ku.
Yawa, batun ƙoƙarin da ake yi na a gashi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo jam'iyyar adawa ta ADC, da kuma yanzu haka bayanai da ke fitowa daga jihar Kano cewa tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano kuma tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC a zaɓen da ya gabata, Dr. Rabi'u, wato Dr. Gawuna Yusuf, yana ƙoƙarin komawa tsarin Kwankwasiya, inda ga alama zai taho tsagin shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan ya tabbata shi Kwankwason zai dawo ADC kuma su Gawuna suka dawo tafiyar Kwankwasiya, anya wani ba zai zama barazana ga jam'iyyar APC tun daga zaɓen shugaban ƙasa da kuma zaɓen gwamna a jihar Kano ba?
To ai mutanen Kano sun gama magana, ba ka ji suna cewa falle ɗaya ne?
Me falle ɗaya yake nufi?
Falle ɗaya ya gama yi so ɗaya ke.
Fallen takarda kake nufi ko fallen takarda ko fallen kaya misali?
Eh, falle kaya, tun da a can fa falle ɗaya ba ta zani ko?
Eh.
Yawwa, to magana da kake yi na cewa in ya dawo barazana a gare shi, ai shi da kanshi barazana ne ga kanshi. Ba ma wani ya zame masa barazana ba. Ina son in gaya maka, to babu abin da zai hana yau Kwankwaso ba ADC ba, kowace jam'iyya ya ɗauko a jihar Kano sai ya kada Abba Kabir Yusuf. Wannan shine. Kuma in kai la'akari, kafa ka manta, har yanzu maganar da muke faɗi shine jam'iyyar APC ba 'yan siyasa ba ne a ciki, akwai abin da Bature yake kira opportunist. To opportunist ne a ciki. Wannan opportunist ɗin su ne a cikin jam'iyyar APC. Me opportunist? Wanda ba su san siyasa ba, ba su karance ta ba, ba su san menene a cikin ta ba.
Wato 'yan samun sa'a kenan.
Samun dama. Yawwa, dan a samu dama a mulki su ne kawai. Amma ina son in gaya ma, in ba in samun dama ba, ta ya za a yi a ce mutum ya samu ƙuri'a 800,000 da wani abu, ƙuri'a 800,000 da 'yan kai a zaɓe, kuma wannan mutumin da ya samu ƙuri'a 800,000 da wani abu, wai a ce yau kun ƙyale shi, kun wulaƙanta shi, muƙamin ma da ake bayarwa ɗebi minista an ba wasu mutane da ba za su iya kawo ƙuri'a 2,000 ba, amma shi kuma yana zaune yana yawo daga board na university zuwa board na banki. 800,000 fa da wani abu, kakkamanta. To yanzu imagine wannan ƙuri'ar tasa 800,000 da 'yan kai da ya samu, ƙuri'arsa 800,000 da ya samu, ka ɗauko ta ka ajiye ta, tana nan intact. Kuma kakkamanta APC da Abba ya koma, wannan APC fa jam'iyyar da Nasiru yake, kuma ƙuri'ar wannan jam'iyyar ce 800,000 da wani abu.
Eh to amma baka ganin, amma honorable, baka ganin komawar da gwamna ya zuwa APC zai ƙara mishi ƙarfi ga magoya bayan shi, ga magoya bayan jam'iyyar APC kusan mutum 800,000 da kake magana sun jefa wa APC zaɓe?
Dama yana da magoya baya ne gwamnan? Ba shi da magoya ba. Duk baya wanda ya zaɓi gwamna ai Kwankwaso ya zaɓa, ba gwamna ba. Kuma ina son in gaya ma wani abu, ka lura da kyau, ka je Kano ka tambaya. In kai survey, mun yi survey ɗin nan, a cikin duk mutum 10, to ina son in gaya ma da ƙyar za ka samu mutum ɗaya da yake tare da gwamna. Saboda mu mutanen Kano ba maciya amana ba ne. Mutanen Kano ba sa son cin amana.
Eh amma malam Eh to amma honorable, mu dan duba wannan batu na cin amana da kake yi.
Ta fa faru da Ganduje.
Gwamnatin jihar Kano ta ba da uzuri da hanzari cewa ba wai haka kawai ta koma jam'iyyar APC ba, a'a, ana duba makomar jihar ne. Bai kamata jihar Kano ya zama na kowace shekara a kowace gwamnati su kullum adawa suke da gwamnatin tarayya ba. Saboda haka komawar gwamna jam'iyyar APC zai ba da dama a yi aiki kamar yadda ya kamata tsakanin gwamnatin tarayya da jiha, sannan kuma a samu ƙarin kuɗaɗe, sannan matsalolin da ake samu na siyasa ko masarautu su kawo ƙarshe. Ba ka ganin wannan uzuri ne mai kyau da ya kamata a ce al'ummar jihar Kano da ma ƙasa sun karɓe shi?
Ai ka san shi mafaɗin magana wawa ne, majiyinta ba wawa ba ne. Magana ce guda ɗaya. Yanzu ai an koma jam'iyyar. Da aka koma jam'iyyar APC din yanzu me ta haifi, me aka yi? Gaya min, akwai wani grant da ake bayarwa, revenue mobilization da ake ba wani, ake ba wata jihar da take yar adawa daban da wacce take mulki? Akwai wani arzikin ƙasa da ake rabawa ake bambancewa ne? Tambaya na maka, akwai?
Eh to amma kada ka manta fa komawar Abba
Yanzu ina zuwa mana. Yanzu da koma din me aka yi? An ce an kawo aikin triliyan 1 na jirgin ƙasa, a ina za a yi shi?
A Kanan.
A ina yake to?
A Kano za a yi.
Mana ba ma buƙata a gama mana aikin Kaduna Abuja Zaria, Kano Kaduna Abuja. Shekara 8 ana yin shi, kusan shekara 10 yanzu ana yin sa. Ba a gama wannan ba, za a ce za a tafi a je a ce za a yi titin jirgin ƙasa. Mu dai mun gaya wa mutane, za ku ba su fili su ruguje muku gida shekara 40 ba a gama ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Ina titunan jirgin ƙasan da Buhari ya kawo lokacinsa, Daura da Lagos to Daura, Port Harcourt to wane ne wane ne wane ne, duka duka ba an kawo su ba, an gama su? Akwai wanda aka yi commissioning? Buhari har ya gama gwamnatinsa ba a yi commissioning ba na titin jirgin ƙasa, banda wanda Jonathan ya yi daga Kaduna to Abuja. Wanne jirgin ƙasa ne aka yi?
To madalla.
Wannan magana ce ta soki burutsu. Su dai shi dai yana neman abin da zai faɗa. To maganar rigimar masarautun an warware ta ne har yanzu?
To madalla, Honorable Nuruddin M Hassan, ina ganin zamu dan shakata. Idan mun dawo zamu je ga Honorable Muhammad Bello Bakyasuwa. Na san komai ya daidaita yanzu don mu ji daga ɓangaren shi. In so sai mu zo mu ji sauran batutuwan da suka rage mana daga wurinka, Honorable. Masu kalmar da saurari, kada a shafa, shirin siyasar Najeriya yau ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin da PRP da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Muna duba kalaman da mataimakin shugaban ƙasa yi cewa kada fa 'yan ƙasa su yadda ko su yi kuskuren zaɓen jam'iyyar ADC, saboda ba abin da za su kawo Najeriya sabo na ci gaba. Honorable Muhammad Bello su da baki suwa, kana tare da mu ko? To in mun dawo za mu ji daga gare ka, da fatan za a dakace mu.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.
Tumadalla masu kalmar da saurare, barka mai dawa daga wannan shakatawar a cikin shirin siyasa Najeriya a yau da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PNB da ke nan tsakiyar babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, da muke duba kalaman da mataimakin shugaban ƙasa ya cewa kada fa 'yan Najeriya su yi ganganci kuskure na zaɓen jam'iyyar ADC, saboda a cewar mataimakin shugaban ƙasar ba su da wani abu sabo na ci gaba da za su iya kawo wa Najeriya. Kuna jin mu kai tsaye tare da bakin namu Honorable Nuruddin M. Hassan, ɗan siyasa mai kuma sharhi harkokin siyasa a Najeriya, da Honorable Muhammad Bello Soja Bakyasuwa, ɗan siyasa shi ma mai sharhi kan harkokin da suka shafi siyasar Najeriya. Zan je ga Honorable Muhammad Bello Bakyasuwa don mu ji sauran batutuwan da suka rage, daga bisani sai mu je ga Honorable Nuruddin M. Hassan da shi ma mu ji a sauran batutuwan da shirin ya ƙunsa. Honorable Muhammad Bello Soja Bakyasuwa, kana tare da mu? Honorable Muhammad Soja Bakyasuwa, kana tare da mu? Honorable Muhammad Soja Bakyasuwa, kana tare da mu? To ina ganin ga alama akwai tangarɗa ta hanyar sadarwa kenan. Muna fatan Honorable Muhammad Soja Bakyasuwa Maradun ya kasance tare da mu. Za mu ji sauran batutuwan da suka rage a cikin shirin na siyasar Najeriya a yau a wannan lokaci da nake duba kalaman da aka rawaito mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Sanata Kashim Shettima yana yi cewa kada fa masu zaɓe a 2027 su yi kuskure ko ganganci na zaɓar 'yan siyasa da ke ƙarƙashin jam'iyyar ADC. A cewar Kashim Shettima, duk 'yan jam'iyyar da ke, wato 'yan siyasan da ke inuwar jam'iyyar ADC, ba wani abu sabo na ci gaba da za su iya kawo wa Najeriya. Batun da muke dubawa kenan da sauran batutuwan da suke da alaƙa da hada-hadar siyasar Najeriya ta 2027. Honorable Muhammad Soja Bakyasuwa, ka tare mu?
To ina ganin za mu koma ga Honorable Nuruddin M. Hassan ga alama, idan kuma ya daidaita za mu ji daga Honorable Bakyasuwa da mu ji sauran batutuwan da suka riƙe mana. Honorable Nuruddin M. Hassan, muna maka barka daga dawowa daga hutun rabin lokaci.
Yawwa, barkan mu dai.
Yawwa, to amma ga alama ma shi ma ɗaya bakon namu ya kasance tare da mu, ina ganin za ka ɗan yi mana afuwa 'yan mintuna sai mu sake dawo gare ka. Honorable Bakyasuwa Muhammad, barka da kasancewa tare da mu. Honorable Muhammad Bello Soja Bakyasuwa, barka da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka ka dai.
To barka da wannan lokaci.
Yawwa, barka ka dai.
To Honorable, yanzu haka ana tabbatu akan abubuwan da suka shafi siyasar Najeriya ta 2027, kuma da yake kai ɗan siyasa ne, kai takarar kujera da dama na siyasar Najeriya, musamman daga jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya. Honorable, mu duba ci gaban da aka samu yanzu haka a jihar ku ta Zamfara, inda gwamna Dauda Lawal Dare ya koma jam'iyyar APC daga jam'iyyar PDP. Kuma a lokacin tarbar shi gwamna Dauda Lawal Dare, an ji mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashin Shetima yana cewa wata tarayya za ta yi hoɓɓasa ta tabbatar an magance matsalar tsaro da jihar Zamfara ke fuskanta. Honorable, da yake ku 'yan siyasa ne daga matakin tarayya zuwa jiha, musamman jihar ta Zamfara, ko wani ƙarin haske za ka yi game da wannan cigaban?
To alhamdulillahi ala kulli halin. Wannan ci gaba da aka samu a jihar Zamfara, wato ba ƙaramin nasara ba ne ga siyasar Najeriya ko siyasar jihar Zamfara ba. Ba ƙaramin nasara ba ce, saboda halin da ita siyasar muke ciki da kuma ita karan kanta jihar, halin da take ciki na rashin tsaro. Wannan ci gaba da aka samu na dawowar His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, ya bar jam'iyyarsa ta PDP ya dawo jam'iyyar mu ta APC. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ga duk wani mai kishin jihar Zamfara, ko da ko adawa ka kai da siyasar da ya kai ko kuma da siyasar da wasu ka yi. To wannan ci gaba ne duba da irin halin da muke ciki na rashin tsaro a cikin jihar mu ta Zamfara.
To Honorable Bakyasuwa, da yake an yi sa'a ministan tsaro a ma'aikatar ƙasa ta tarayyar Najeriya Dr. Bello Matawalle Maradun daga jihar Zamfara ya fito, kuma yanzu ga alama za a yi aiki kafada da kafada kenan tunda sun zama 'yan jam'iyya ɗaya. Wannan zai bada dama, kamar yadda kake faɗi, ya zama na an samu nasara ta yaƙi da matsalar tsaro da jihar Zamfara ke fuskanta?
Ƙwarai kuwa, don 100% ko, saboda inda aka hito ai kaga kamar ba su jituwa. Wannan na ganin laihin wannan, wannan na ganin laihin wannan. So yanzu Allah ya ikonsa an haɗe wuri guda. Kaga ba abin da muke sa rai yanzu illa su haɗa kawunan su, su ga sun kawo wa al'ummar jihar Zamfara dawwammamen zaman lafiya da ta daɗe tana buƙata. Wato Alhaji Sadiq, abin da nake son ka gane nan, ita siyasar Zamfara fa daban take da ta Kano. Misali, jam'iyyar APC jihar Zamfara ba kamar jam'iyyar APC jihar Kano bane ko ta wata jiha.
To me ya bambanta, a Honorable Bakyasuwa, me ya bambanta siyasar jihar Zamfara da sauran siyasa a jihohin Najeriya?
To kahin Dauda ya shigo jihar, kahin mai girma gwamna ya shigo jam'iyyar mu ta APC, wato ita jam'iyyar APC a rarrabe take a jihar Zamfara. Babu haɗin kai, irin siyasar gida-gida ta yi kamari fiye da siyasar jam'iyya. Shi yasa kaga ita jam'iyyar APC jihar Zamfara a kahin zuwar mai girma Dr. Dauda Lawal a warwatsa take, ana mugunyar gaba da juna, babu wani haɗin kai, wanda da ba don shi mai girma gwamna ya shigo jam'iyyar APC ba, to wallahi zai yi wuya kahin ta ci zaɓe, zai yi wuya ta ma ci zaɓe, saboda rarrabuwan kai da kuma Irin rashin yahiya da hada da gaba da juna da aka yi shine kawai. Amma wannan dawowar mai girma gwamna, wato duk wani ɗan jam'iyya ya yi horon ciki ƙwarai da gaske. Na farko, dawowar shi ta dawo da haɗin kai a tsakankanin 'ya'yan jam'iyya. Duk wata maganar gida-gida ko wani abu makamancin haka, ina son wane ko wane nika so ya zama gwamna ko wane nika so wannan, duk an kau da su. Yanzu alhamdulillahi, duk wani ɗan jam'iyya mai kishin ci gaban jam'iyya dole.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na P&B TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau. A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na P&B TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.
Da fata masu kallon mu da saurare za su mana afuwa na katsewar shirin da muke kan gabatar da shi kai tsaye, wanda ya faru ne saboda tangardar hanyoyin sadarwa. Muna fatan za a yi mana afuwa. Honorable Baƙi Asuwa, muna maka barka da sake kasancewa da mu, da fatan za a yi mana afuwa na katsewar shirye-shiryen namu kai tsaye.
Babu damuwa.
Ya, to Honorable, kana magana akan ci gaban da za a iya samu bayan sauyin sheka da gwamna Dauda Lawal Dare ya zuwa jam'iyyar wato adawa ta APC a jihar Zamfara, inda yanzu ita take da mulki. To amma kuma na ga masu sharhi da nazari kan harkokin siyasa suna ganin a jiha irin Zamfara, wacce take da jigajigai 'yan siyasa irin su tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari Abubakar, akwai su shi ministan tsaro Bello Matawalle Maradun, da su Yariman Bakura, da su Dallatun Shinkafi da makamancinsu. Anya dawowar gwamna da mutanen shi ba zai zama an haifar da wani rikicin cikin gida a cikin jam'iyyar APC ba? Kuma menene makomar 'yan takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC na jam'iyyar da aka tara da kuma waɗanda shi gwamna ya taho da su? Wannan rigimar ta kake ganin za a warware ta a jihar Zamfara?
A wannan shigowar shi ba shi zai kawo hatsaniya ba, illa ma shigowar shi mai girma gwamna shi zai ƙara haɗin kan 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara.
Don yadda ni gaya ma tun farko, kayan shigowa ta yi, jam'iyyar APC a jihar Zamfara a tarwatsa take saboda ƙarfin siyasar gida-gida, ko na in ce na uban gida. Amma kaga yanzu shigowar Dr. Dauda Lawal Dare cikin jam'iyya zai ƙara haɗin kan 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Kuma bayan haka nan, yaƙi da aka yi da
Siyasa ga baki ɗayanta.
Na, Honorable Nuruddin, zan zo gare ka nan da 'yan daƙiƙoƙi.
In harkar siyasa. Zuwa gaban Allah na defending ɗin shi.
Nuruddin M Hassan, zan Honorable Nuruddin M Hassan, zan zo gare ka nan da 'yan daƙiƙoƙi.
Za mu defending ɗin ɗan da Allah ɗan ban minti ɗaya in ƙara kiran ka.
Honorable Nuruddin, yawa, to muna jin ka, Honorable Baki so muna jin ka.
Wato abinda nika faɗi a nan, ko da maƙiyin Dauda kake canza ko maƙiyin wani ɗan siyasa ko wani ɗan adawa, dole ka yi farin cikin dawowar mai girma gwamna jihar APC ta fuska biyu, wala Allah ta fuskar tsaro, wala Allah ko kuma in ce ta fuskar ci gaban siyasar jiha. Saboda in ka dibi ɓangaren ci gaban siyasar jiha, kowa ya san in gwamna ya shigo jam'iyyar ka, ka san an rage ma aiki, an rage ma gwagwarmaya, an rage ma wasu faɗi tashi. So jam'iyyar APC jihar Zamfara ba ƙaramin nasara ba ce, ba ƙaramin nasara ba ne gare ta samun Dr. Lawal Dare. Sannan in ka dibi fuskar a harkar tsaro kuma, za ka ga ai gwamma ma su haɗa kawunan su, su kawo wa al'umma dawwammamen zaman lafiyar da suka buƙata a cikin jihar Zamfara. Saboda yadda na gaya ma tun farko, ita jam'iyyar APC a jihar Zamfara kanta ba haɗe suke ba. So saboda haka muna farin ciki, muna murna 100% da shigowar Dr. Lawal Dare cikin jam'iyyar APC.
To madalla. To madalla, zan sake zuwa gare ka, Honorable Baki Asuwa, mai sharhi kan harkokin siyasa a Najeriya da jihar Zamfara. Honorable Nuruddin M Hassan, barka da kasancewa tare da mu.
Yawa.
Yawa, to da yake lokaci ya riga ya fara kawo jiki, Honorable Nuruddin Hassan, mu duba wato yanayin yadda siyasa take ci gaba da tafiya yanzu haka ta fuskar tattalin arziki da tsaro, inda yaƙin da ake a Gabas ta Tsakiya yake shafar tattalin arziki a kusan ko'ina a duniya, musamman da Najeriya. Wannan matsala ta matsin tattalin arziki da ake fuskanta, musamman tsadar farashin makamashi, wanda na ji kana batun cewa wasu gidajen mai suna sai da man akan naira 1,400 a wasu yankunan Najeriya. Wannan ba zai zama kamar damar da gwamnati za ta yi amfani da shi na ƙarin kuɗaɗen da ake samu a dala da ake sai da mai a yi aiki da shi ko a zuba tallafi a man fetur don a samu sauƙi a Najeriya ba?
To, ka san matsalar, wato shi matsalar da muka samu kanmu a ciki na harkar mai ɗin nan. Wato, magana ƙarin kuɗin shiga ko wani abu bai ba. In baka manta ba, Muhammadu Buhari ya yi signing time contract da wasu kamfaninnika da Turai, sun ba shi bashin kuɗi, an ba shi mai, zai ba da mai. Da Bola Tinubu ya zo, abin da ya fara yi, GMD na NNPC lokacin mai lashi je ya aro masa kuɗi kusan dala biliyan 2 da wani abu, aka ƙaro dala biliyan 3 da wani abu. To duk wannan man da aka karɓi bashin kuɗi, ana biyan bashi. So shi yasa zaka ga cewa wannan biyan bashin da suke ta yi, shi yasa kullum cikin aro kuɗi ake yi. Wannan kuɗin da ake arowa, in an ka tashin ana sai da mai ganga dala 100, to in za su baka aron kuɗi ba za su ce to zai a bar shi a dala 80, ba dai a kai shi dala 120 ba ko kuma dala 70. Akan haka suke ba da bashin. So saboda baka da ba su da yanda za su yi, suna buƙatar kuɗin, dole su ci bashi. To shi yasa za ka yi kullum shugaban ƙasa kullum cikin ciyo bashi yake. Wannan gwamnatin ta fi kowace gwamnatin da aka kafa Najeriya, kai a Najeriya tun da aka kafa ta ba taɓa gwamnatin da ta ci bashi dai da ta ciyo bashi kamar wannan gwamnatin ba. Kuma bayan bashin da ta ci, kullum in ka ce a nuna ma me aka yi da bashin, babu.
Babu abin da aka yi da shi. An ciyo bashin kuma an san su suka san me suka yi da shi, amma dai mu dai a al'ummar Najeriya a ƙasa dai ba mu ga abin da aka yi da wannan bashin ba.
To Allah ya sauke.
Masu dai ba mu san suna da ƙarin bayani.
To Allah ya
Wanda har 'yan majalisar tarayya ta kai ga cewa sun gayyato ƙaramin ministan ma'aikatan finance ta zo ta yi bayani akan bashi da su ci, aka yi sauri aka canja mata minista. To kaga akwai wani abu da ake boyewa kenan.
To madalla, honorable, muna godiya ƙwarai da kasancewa tare da kai, muna maka fatan alkhairi, sai kuma lokaci na gaba idan Allah ya kai mu. Muna godiya ƙwarai da kasancewa tare da mu.
Insha Allah, na gode.
To madalla, Honorable Muhammad Bello Bakyasuwa, kana tare da mu? Honorable Muhammad Bello Bakyasuwa, kana tare da mu? Hello, Honorable Muhammad Bello, kana tare da mu? To ina ganin ga alama akwai tangarɗar hanyar sadarwa kenan, amma muna da sauran inda daƙiƙoƙi da suka rage mana da muke fatan mu kasance a cikin shirin. San ku bakin namu sun sauka daga layi ba. Honorable Muhammad Bello Soja Bakyasuwa, kana tare da mu? To yana ganin ga alama dai bakin namu sun sauka layi. Muna godiya ƙwarai da gaske da lokacin ku a cikin shirin na siyasar Najeriya a yau. Masu kallon mu da saurare, saboda yanayin lokaci da kuma yanayin da ake ciki, nan zamu aza aya a cikin shirin na siyasar Najeriya a yau na wannan rana da muka duba kalaman mataimakin shugaban ƙasa. To honorable kaman ya kasance ya hau layi ko? Honorable Muhammad Bello, baka da kasancewa tare da mu. Hello? Honorable Muhammad Bello. Honorable Muhammad Bello, baka da kasancewa tare da mu. To ina ganin dai dole dai zamu aza aya a cikin shirin kamar yadda muka ambata a wannan lokaci. Ya zama da hukumar gudanarwa.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau. A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau. A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PNB TV.
Shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.
Madalla, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin shirin siyasar Najeriya a yau. Kamar yadda kuke tare da mu, muna tattauna batun da mataimakin shugaban ƙasa aka rawaito yana yi cewa wato kada 'yan siyasa kuma su zaɓe su zaɓi jam'iyyar ADC ya dawo a Najeriya domin ba su da wani abu sabo da su iya kawo Najeriya na ci gaba. Kuna jin mu ne kai tsaye tare da bakin namu da muke tattauna shirin tare da su. Akwai Honorable Nuruddin M. Hassan, ɗan siyasa da kuma sharhi harkokin siyasa a Najeriya, da kuma Honorable Muhammad Bello Soja Bakiyasuwa. Honorable Bakiyasuwa, muna maka barka da sake kasancewa tare da mu.
Yawwa, masha Allah.
Eh to, da yake wannan batu da muke dubawa da ya shafi siyasar Najeriya, musamman zaɓukan 2027 da kuma sauyin sheƙa da ake samu daga 'yan siyasa daga wannan jam'iyya zuwa wannan jam'iyya. Honorable, baka ganin sauyin sheƙa da gwamnoni suke yi daga jam'iyyunsu na adawa musamman zuwa jam'iyyar APC ba zai haifar da ɗa mai ido ga demokuraɗiyyar Najeriya ba? Tunda misali ka ɗauki jihohi irin su Zamfara da sauran jihohi da gwamnati suke kuma APC, 'yan adawan kusan yanzu an riga an rufe bakin su bayan da za a iya cewa ga abin da ya kamata a siyasa.
Gaskiya ne, wato akwai abin da nake son ka gane a nan shine komi na da lokacinsa. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana muhimmancin lokaci har ya yi rantsuwa da lokaci. So duk abin da ka gani yana faruwa a doron ƙasa, lokaci ne. So saboda haka mu ba mu yi mamaki duk abubuwan da ka faruwa ba, mun san kawai lokacin abun ne ya yi. Babu wani abu kamar wannan makamancin haka.
To Muhammad Bello, da yake ka riƙe ko baya ga siyasa ka riƙe sakataren kwamitin tsaro na jihar Zamfara da hukumar anti-thuggery wacce take yaƙi da matsalolin daba da kwacen waya da sauran matsaloli a jihar Zamfara a lokacin da kuka yi aiki da shi ministan tsaro na yanzu, Dr. Bello Matawallen Maradun. A siyasance, da yake gwamna ya dawo jam'iyyar APC, in gwamna ya buƙaci ka zo ku yi aiki tare da shi kamar yadda kuka yi a baya, a shirye kake ka ba da gudunmawa don jihar Zamfara ta samu zama lafiya, a samu cigaban da ake buƙata?
Eh to, in za su bi nawa tsari ba, ba wai ni in bi tsarin su ba, tunda ni mu za mu zo ne mu yi aiki, ni ba zan zo ba ne in yi kallo. Har in ya yarda zai zo ya ba mu dama mu yaƙi ɓata gari, mu tada dabobin da suka damun mutane a cikin jihar Zamfara, to me zai hana? Ni ba wai ni mukami wai daɗi mukami ba ne ko wani abu. Mu ba muna siyasa ba ne don mu sai gida ko hili ko wani abu, yadda na gaya maka can baya. Mu muna yi ne don al'ummar mu, don gobe kiyama mu yi tawassali da irin abubuwan da muka yi don mu taimaka wa al'ummar musulmi. Wato muna cikin wani hali, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce ka yi ƙoƙari ka yi unhwani da ƙarhinka ko iliminka ko duk wani abin da ya kamata, umarni ne. So saboda haka mu in sun yarda da namu tsarin na cewa a tada dabbobin da suke zaune su yi kaka gida, su dinga zuwa wasu jihohin makota suna barna, mu da a tare da su ba su ban mu ba. To ina ganin in sun yarda haka nan, ni ina ganin ba abin da zai sa ban yi aiki da wannan gwamnati ba. Ina dai mata fatan alheri, kuma na san na ji daɗin irin matsayin da ya ɗauka a matsayi a shugabancinsa, irin tsarin da ya ɗauka na rashin yin sulhu da barayin daji. Abin da ya rage masa yanzu shine Ya ɗauki matakin kawo ƙarshen wannan da ake fama da shi.
matsalar tsaro kenan Eh. To, honorable, daga ƙarshe, a jihar Zamfaran wacce gwamna Dr. Dauda Lawal Dare ya koma cikinta, kuma aka ji mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima yana cewa dawowar gwamnan zuwa jam'iyyar APC zai taimaka a magance matsalar tsaro da jihar Zamfara ke fuskanta. Yanzu haka daga jihar Zamfara muna samun rahotannin da ke nuna cewa a tsohon ɗan takarar gwamna kuma sanata na jihar Katsina, wato Gusau ta Tsakiya, Sanata Kabiru Garba Marafa, ya tura wasu wakilansa suna tattaunawa da shugabannin jam'iyyar ADC a jihar Zamfara. Ko da dai ba da yawunsa ba ne, suna tare da shi. Yanzu haka suna tattaunawa da wakilan jam'iyyar ADC a jihar Zamfara. Ko me zaka ce game da wannan cigaban a fagen siyasa?
A wannan cigaba ne ƙwarai da gaske, abin da al'umma suka daɗe suna jira, don duk yadda wasu gwamnoni ka komawa jam'iyya mai ci, baya da za a yi fa a kashe adawa siyasa. Muddin siyasa za ka yi, gwamnatin mulkin soja ɗaya ka iya kashe adawa, ko ita sai dai ta kore su ko ta kame ke su ta ɗaure su, ba wai ta kashe adawa ba. Babu mahallukin da ya isa ya kashe adawa a Najeriya. In ma kana aza ka kashe adawa ne, to yaudaran kanka ka kai. Gwamma ka shirya ka biɗi jama'a, ka shiga jama'a, ka biɗi goyon bayan su, ya yi ma kama ɗan adawa ko tunanin cewa ba za ka yi sama adawa ba.
To, honorable, mu duba jihar Zamfara a matsayin misali. Idan ya tabbata shi Sanata Kabiru Marafa zai koma jam'iyyar ADC wacce muke tattauna yanzu haka tare da kai, idan ya mata takara a matsayin takarar gwamna, kana ganin yana da ƙarfi ko capacity da zai iya kada su Dauda Lawal Dare da sauran 'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara?
A shi ai kaga shi sanata
Hello? Hello, kana tare da mu, honorable?
Harkar siyasa komi na iya faruwa. Saboda haka kuma mulkin nan Allah ka ba da shi ga wanda ya so, lokacin da ya so. So ba za mu ce zai iya kada su ko ba zai kada su ba. Komi na iya faruwa don mulki na Allah ne.
Tuma da masu kallon da saurare, saboda lokaci a nan za mu aza aya cikin shirin na siyasar Najeriya a yau da muka duba kalaman da mataimakin shugaban ƙasa yi cewa kada 'yan Najeriya su zaɓi jam'iyyar ADC saboda ba wani abu sabo da ci gaba da su kawo a Najeriya. Honorable Muhammad Bello Bakyasuwa, muna godiya ƙwarai da kasancewa tare da mu. To madalla, akwai kuma ɗaya bakon namu shi ma da muka tattauna, Honorable Nuruddin M Hassan, shi ma ɗan siyasa ne mai sharhi kan harkokin siyasa da muka tattauna tare da su a wannan lokaci. Muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewa ku tare da mu. Yanzu a madadin hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na PMB da ke nan babban birnin tarayya Abuja da yake ɗaukar ɗauniyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na kuma gabatar, Sadiq Nuhu, biki muku fatan alkhairi. Sai gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 7 za mu kawo muku wani sabon shirin, da fatan za mu kwana lafiya.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau